Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na mu sha dariya. Wata tsohuwa ce ta hau mashin ɗin wani ɗan acaɓa zai kai ta unguwa. Inda zai kai ta ₦40 ne ake kaiwa, ta ce ya taimaka mata ₦20 ne gare ta. Ya ce ta hau ba komi. Ke tsohuwa da kika hau mashin kika ji ana ta tsula wuta da ke, sai ta rasa inda za ta riƙe don kar ta faɗo. Kawai ta ji wasu marƙa guda biyu daga ƙasa, ashe siginoni ne tsohuwar nan ta riƙe su gagam. Da ta ji an ƙara shiga gargada gargada garam garam, sai ta ƙara maƙalƙala siginonin nan. Daga ƙarshe dai kamun a kai ta inda za ta sauka, duk ta karairaya siginonin mashin ɗin nan. Sai da ɗan acaɓan nan ya kai ta, bayan ta bashi 20 ɗin sai ta miƙa mashi siginonin ta ce, "Karɓi yaro, abubuwan riƙewarka ba su da ƙwari." Ɗan acaɓar nan ya yi shiru yana kallon tsohuwar nan, ya rasa abin da zai yi mata ya huce. Ƙarshe ya ce, "To don Allah iya taimaka ki riƙe min su mu je wajen mai mashin ɗin, kar ya ce da gangan na karya su, sai ki yi masa bayani." Tsohuwa ta ce ba komi. Da ya ɗauke ta yi ta zuba gudu, sai da ya yi tafiyar da ko ₦150 ba za ta mai da tsohuwar nan ba. Sannan ya tsaya ya ce ta sauka. Bayan ta sauka ya kalle ta ya ce, "'Yar banza, kuɗin siginata ɗina." Ya ja mashin ɗin shi ya tafi ya bar tsohuwan nan. Tsohuwa ta fashe da kuka ta ce, "Allah ya isa. Yaro, kwaran kwatsa ₦10 ta rage mini." Wata mahaukaciya ce tana zaune a gefen titi tana muzurai da sambatu, sai ta hangi wata bafulatana ɗauke da ƙwaryar nononta ta fito talla. Sai mahaukaciyar ta ce, "Ke mai nono, kawo." Bafulatana ta je ta sauke ƙwaryar nono a gaban wannan matar. Sai bayan ta ajiye sai ta ga ashe mahaukaciya ce, ga kuma wata ƙatuwar sanda a kusa da ita, sai zara idanu take babu alamar sauƙi a tare da ita. Cikin tsawa mahaukaciya ta ce da bafulatana, "Nawa nawa?" Jiki na rawa bafulatana ta ce, "Ko na nawa kike so ai sai a baki." Mahaukaciya ta ce, "To auno na naira." Cikin rawar jiki bafulatana ta auno da yawa, sai ta ce mata gashi, sai ta sake daka mata tsawa ta ce, "Kyauto." Bafulatana ta sake kamfatowa ta zuba, sai gogar ta ce mata, "To shanye." Bafulatana ta ɗauka ta shanye. Mahaukaciya ta ƙara cewa ƙara aunowa, ta kuma cewa ta kyauta, ta ƙara zubawa, sannan kuma ta ce ta shanye. Bafulatana ta kuma ɗauka ta kuma shanyewa. Mahaukaciya ta ƙara cewa ta auno a karo na uku. Sai shi ma ta ce ta shanye. Daga nan kuma sai ta daka mata tsawa ta ce, "'Yan banza, ashe kuna so kuke kaiwa kasuwa. Tashi ki bani guri." Bafulatana ta suri ƙwarya ta hanzarta ta bar gurin. To wannan shine asalin karin maganar da ake cewa ana so ana kaiwa kasuwa. Idan wannan ne karonku na farko a zuwa channel ɗina, kar ku manta da danna min subscribe, kar ku manta da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da ku da zarar na ɗora labarai na. Na gode.